Ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood, wato mata wanda kuma suka yi fice, za a iya cewa tauraruwar suke haska ko kuma a ce ludayin suke kan ɗau, wato jaruma Momee Gombe ta ɗauki hankulan mutane a wannan sati, musamman ma a bikin birthday ɗinta ko kuma murnar wato ƙarin shekara a Hausance, wadda amma jaruma Momee Gombe ta yi a wannan shekara, kuma ta wallafa waɗannan hotuna a shafinta na Instagram. Hakan ya ɗauki hankulan mutane da dama, kuma mutane ke ci gaba wato da yi mata addu'ar wato murnar shekara da ta ƙara. Ana fatan Allah Ubangiji ya ƙaro rayuwa mai albarka. Momee Gombe na ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood wanda za a iya cewa suna ba da matuƙar gudunmuwa, kuma sun fara haskawa ne a shekarar 2019 ya zuwa 2020 2023 da muke ciki. Jaruma Momee Gombe dai ta shafe kusan shekaru 4 tana wato haskawa ƙwarai da gaske. Musamman ma farkon fitowar jaruma Momee Gombe, za a iya cewa an fara ganin ta ne a waƙoƙin Hamisu Breaker, wanda daga mamin ɗin waƙa kawai ta faɗa cikin fim ɗin tsundum, kamar da yadda sauran jaruman Kannywood ɗin suke yi, yawanci za su fara ne da mamin ɗin waƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, sannu mu da sake sabuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na Muleka Kannywood, shirin da ke tattaro muku wasu daga cikin al'amuran da ke faruwa a masana'antar Kannywood, tarihin jarumai da kuma wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsu, domin dai ƙara fahimta da kuma sanin halin da ake ciki a masana'antar ta Kannywood. Jaruma Momee Gombe dai na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood kamar yadda muka faɗa, wanda kuma tauraruwarta ta fara haskawa ne ta dalilin shigowarta masana'antar ta Kannywood. A yayin da jaruma Momee Gombe dai ta shigo Kannywood, ta fara ne da hawan waƙoƙi mamin wanda suka shafi waƙoƙin Hamisu Breaker, Garzali Miko da dai sauran mawaƙa. Hakan ya sa tauraruwarta ta haska ƙwarai da gaske, aka santa a duniya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai kuma ya zuwa yanzu jarumar Momee Gombe ta zama jaruma mai zaman kanta wadda za a iya cewa ita ce wakiliyar kanta, domin kuwa takan hau manya-manyan fina-finai wanda ake iya gani a yanzu haka. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan wato shahararren wato ranar haihuwa da kuma irin hotunan Momee Gombe da suka ja hankulan mutane a wannan sati.